Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Mu Shaƙata. A wannan karan ma mun samu wani fasihi wanda za mu tattauna dangane da basirar da Allah ya bashi ta fuskar samar da waƙoƙi da nishaɗantarwa da ilmantarwa da faɗakarwa. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara tambayar wannan baƙo namu sunansa. Za mu so mu san cikakken sunanka.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Da farko sunana Ali Isa Jibril, wanda kuma mutane suka fi sani na da Ali Jita.
To, ina Jita ɗin ta sami asali ne?
Ta samo asali ne lokacin da na fara waƙe-waƙe, wanda yake min kaɗe-kaɗe Adam A. Zango lokacin a Solfa Studio. Mukan sai lokaci awa ɗaya ko biyu mu zo muyi waƙa wacce za mu siyar. Tunda shi producer ne, ni kuma lokacin sabon mawaƙi ne. To duk sanda na zo zai ce mu zo muyi aikin siyarwa, shi ya san yadda zai siyar da waƙar a gurin producers na fim. To duk sanda za mu yi kiɗan yakan ce, nakan ce nemo jita dan ni tun a gida ina ɗan kaɗa jita ta, sai in ce akwai wani jita a keyboard ai da ake yi shi za ka ji ta ɗan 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 ɗan. Sai na ce to ita za a buga mun da ita. Daga ƙarshe dai na yi wata waƙa su mai jita. To daga nan dai Adam A. Zango da ya samu Ali Jita, sai kuma sunan ya bi.
To madalla. To bari mu lalibi kuma tarihin shigowarka wa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma yadda aka yi ka zama mawaƙi.
Kamar yadda na gaya ma, Adamu Zango abokina ne. Lokacin kafin na shigo industry ina karatu na girma a Lagos. Can na yi primary school tunda babana mahauci ne, ma'abocin tafiye-tafiye ne. Je Lagos, Abuja da sauran dai garuruwa na kudancin ƙasar nan. To sai muka tsinci kanmu a jihar Lagos. Daga nan dai na fara waƙoƙi na tun ina Islamiyya, ina maka primary school kenan. Amma nakan yi waƙe-waƙe na Islamiyya haka. Daga nan sai na tsinci ra'ayin jin waƙoƙi kala-kala. Akwai abin da yanzu ake cewa cover. Kai imitate ko ka ɗauki wata waƙa kai cover, kai irin ta exactly. Shine yanzu Bature yake ce mata cover. Kaga mutum yayi waƙar shi amma wani kuma ya mata cover ya exactly yanda take, maybe ɗan abubuwa kaɗan ya canza amma sunanta cover. Wannan a ƙa'ida Bature ya yarda da ita a tsarin waƙa. To lokacin sai na zamanto duk wata waƙa da aka yi ni kuma zan iya yin ta. Sai a ce wannan waƙar da ake cewa akwai wani karin magana na Bahaushe, waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. To me isa ni kuma a bakina wani lokacin ta fi daɗi. So a haka dai mutane aka dinga cewa na yi waƙar, na yi waƙar. To sanda na zo Kano, ana ɗan harkar studio ɗin kaɗan kaɗan. Ba a daɗe da buɗe Solfa Studio ba a nan Zoo Road. To sai nakan ɗan je, na ɗan tara kuɗina na dawo daga hutu daga makaranta. Na je na ɗan biya a ɗan kaɗa min kiɗa na yi waƙa. Lokacin muna yin ta direct. A ɗan baka tape, wani lokacin ma tape ɗin ya tsinke garin jiye-jiye. Saboda a matsayin ka na sabon mawaƙi duk inda ka je ka ga rediyo ka ce a samu ku ji waƙa ta. So a haka dai wani lokacin tape ɗin ya ɓata, wani lokacin ya tsinke, waƙar ta ɓata kenan. So a haka dai na fara shiga harkar waƙa. Ina ga na yi yawo har studiyon ka na je lokacin Mandawari. Akwai wani wana mana Nura manaja ya dinga ɗauka ta mu je a kai ni Mandawari. Lokacin muka samu Iyan Tama, shi ma na ga yana da studio a wannan lokacin. Shi ya ban shawara, na ce ina so in shiga waƙa fim in dinga sa waƙa ta ni ma in ji muryata a fim. Ya ce in baka shawara? Na ce eh. Ka je 'yan uwanka su haɗa ma kuɗi ka yi waƙa ku yi fim a sa a ciki har mutane su san ka. Amma yanzu ba wanda ya san ka, ba wanda zai baka waƙa fim. To haka dai na dinga biye-biye lokacin su Musbahu ne suke waƙa, su Mudassir Kasim, su Sadi, ina ga su uku ne, sai Yakubu, sai Abubakar Sani. To duka na dinga bin su ina neman shawarwari. Da damansu sun bani shawara, musamman Musbahu bana manta da Mudassiru. Sun gani za su ce ɗan Abujan nan ne ya zo, ce kana da murya. Ƙoƙarin da za ka yi ka fara rubuta waƙar kanka. To daga nan dai na ɗan fara ƙoƙarin in rubuta. Har Allah ya kawo mun fara ta ne da sha'awa. Ba don mu nemi kuɗi ba. Wani lokacin kuɗin mu muke so ma muke mu ba da kuɗin mu a sa waƙar a fim.
Maimakon a siya mu muke so mu ba da cin hanci a sa. To haka Allah ya ji ƙan rai, director wanda yake Shagari Quarters. Sunan shi ne yake ɓace mun lokacin ina yaro. Tijjani Ibrahim shi ya fara karɓar waƙa ta guda biyu da na yi a tape, ya ce sun mai zai sa a wani fim ɗin shi. Allah da ikonsa ranar da muka yi alƙawari zan dawo in karɓi kuɗin waƙar, na zo na ga an cika a ƙofar gidan shi, an sa ɗan tent ɗin nan ana zaman makoki, sai aka ce min ya rasu. Na ƙara dawowa dai muka ci gaba da yi. To lokacin ina yin karatu kuma ina na samu hutu ne nake zuwa in harkar waƙar. Ga shekaru da dama wurin 13 ko huɗu ko biyar ma da suka wuce kenan ko fiye da haka. To haka dai na tsinci kaina a harkar waƙa. 'Yan uwa suna ba da shawara in mai da hankali a harkar karatu. Mahaifina ma baya so. Kullum rikici muke. Wataran a ce ka kwashe kayanka ka bar gida. Mu za ka yi wa waƙa, mu za ka zo. Ina ɗan yawo da jita lokacin.
Haka.
Ya ce baya son wannan jitar.
Ok, wato dama can ka yawo da jita.
Na yi ina kaɗa jita. Ai da yake na girma a Lagos, akwai irin waɗanda muke samu masu gyaran rediyo haka in ka je kudancin Najeriya ga Yarabawa masu gyaran rediyo.
Haka.
In suna yi za su sa kiɗa irin na reggae haka. To mu kuma a matsayin mu na yara sai mu zo gurin muna ta rawa muna ji. To akwai wani mai kaɗa jita a gun. A gun shi na ɗan fara koyon kaɗa jitar a Lagos kenan.
To, Haka ne.
To shi kuma a matsayinka na ɗan arewa in dai aka ga kana wannan a lokacin iyayenmu to ka shiga arna. Ka zama arne kenan.
Eh, haka ne.
Kana so ka rikiɗe. To ya hana dai. Har da na zo na ɗan fara yin harkar ya ce baya so. Daga baya dai ya ce to ya yarda a yi waƙa amma kai ya ƙara ganina da jitan nan. To shine har yanzu dai na ajiye wannan alƙawarin na daina kaɗa jitar sai dai yara su yi mun.
Eh, Da wace waƙa ka fara lokacin da ka fara a cikin masana'antar Kannywood ba wajenta ba?
Akwai waƙar da na ce Mai Jita wanda ake mai jita ta ta kaɗa jita sa sauti manga sa mana ganga. To ita ce wannan waƙar da na fara ta farko wadda mutane suka ɗan fara ji, shine ma sunan yayi ƙarfi sai a ce Ali Mai Jita.
Eh, To.
Mm.
Yanzu idan aka baka jita ɗin za ka iya kaɗawa?
Zan kaɗa. Ai na koya tun lokacin da babana bayan na ɗan samu suna ne ya ga abun, ai wannan harka ce mai kyau tun da gashi wata rana za a ce ni ne cefane a gida.
Eh,
Wata rana za a ce na biya yara kuɗin. Sai ya ce to ya yarda da wannan waƙa amma jitan nan dai shi baya so ya ganta saboda yana ganin poster lokacin a ganni da jita na riƙe.
eh, jitan nan dai a ɗan dai yi haƙuri dai. To,
To abokanai za su ce wannan ɗanka ne yake yawo da wannan kayan disco.
eh,
To sai na mai alƙawari in sha Allahu bazan ƙara yin jitar ba zai ƙara ganina da jitar nan.
haka ne. To bari mu ji alaƙarka da jama'a ya take ne musamman a matsayinka na mawaƙi.
So alaƙa ta ta fi ƙarfi ma da zan ce masu sauraron waƙar tawa. Tunda ni harkar tawa ta fi ƙarfi a ɓangaren biki.
Haka ne.
Tunda ɓangaren fim yanzu za mu iya cewa ya yi ƙasa.
Mm.
Ba mu wuce ɓangaren biki ko suna ko wani dai taro haka. Tunda arewacin Najeriya in ka ce ta ina mawaƙi yake benefiting da waƙar da yake yi.
Mm.
A ƙa'idar mawaƙi dama baya wuce show da wajajen kamar club haka.
Mm.
To mu kuma babu shi a wannan ɓangare na ƙasanmu. So abin da muka fi ƙarfi a gurin ya fi mana shine harkar biki.
Mm.
Kamar performance na biki da waƙoƙi na biki. So nan na fi ƙarfi, alaƙa ta ta fi ƙarfi da mutane.
To,
So zan iya cewa ina da masoya matuƙa. Har ni ina mamakin ina suke sauraro, ina suke jin labarina, yanda nake ana bibiya ta.
eh, haka ne.
Mm.
To ka ce an fi kamar samu da kuma kun karkata akalarku wajen harkokin biki. Kenan kuna tsoron masu satar fasaha ne ya sa ba kwa sayar da CD kamar yadda aka saba yi a da?
Shekarun baya da muke harkar CD, kafin ma mu shiga CD mun shiga harkar tape. To harka ce da na gaya ma don mun shiga ba experience ba ilimin abun kawai da ka muka shige shi.
Mm.
'Yan kasuwar namu su ma ba ilimin abun ne da su ba ana yi dai.
Haka.
Amma in ka auna ka ga mutanen da suke sauraron waƙoƙin ba wai Najeriya ba ce kaɗai, kusan Afirka gaba ɗaya suna sauraron waƙoƙinmu.
Mm.
Za ka yi mamaki har waɗanda ba sa jin Hausa.
Haka ne. Eh,
Banda nan akwai mutanenmu da suke US, UK da dai sauran ƙasashe irin su Germany da France haka.
Muna da mutane da suke sauraron waƙoƙin namu.
Haka. Eh.
To, tunanina da mun samu marketers, tunda abu ne wannan da yake kamar kasuwanci ne a buɗe. Mu ne muka yi mai wata irin fahimta, mutane suka ƙi shigowa su yi investing a ciki. Wala Allah da mutane sun yi investing a ciki, da arzikin da aka samu za a samu a ciki da ya fi haka.
To.
Kuma mutane da yawa za su samu aikin yi, za a samu arziki ya haɓaka sosai.
Haka ne.
So mun samu harkar piracy daga farko ita ta nakasta mu. Inda za ka yi waƙa, in ka yi album ɗin da kai za ka haɗa kuɗin da za ka je ka bugo CD kamar 5,000 ko 10,000.
Eh. Haka.
A wannan biyar ɗin da ka bugo ko goma, akwai wani kuma a can a Legas da zai buga 100,000 ko 200,000 ma. Kaga ya fi ka benefiting.
Haka ne.
Kuma wannan ɗan piracy ne.
La hawla.
Pirated copies ne.
Kwafi.
Nashi ma ya fi original copies ɗin. Kuma haka za su yi ta reprinting. Wani lokacin ma in ka je nan kasuwar Ƙofar Wambai, wani zai siya ɗaya amma zai ta recopying. Sai guda shi ma 100,000 ko 200,000. Tunda a lokacin gaskiya ana sauraron CD nan, ana siya.
Haka ne.
Eh, to abun da dai muka yi ta fama da shi.
Na ji.
Har Allah da ikonsa yanzu ya zo zamani ya canza, harkar CD ma an ajiye ta, tape ɗin ma an ajiye ta. An koma platforms na social media haka.
Haka ne. Eh.
Irin su YouTube, irin su sauransu, Spotify da Audiomack. So yanzu da kaina in na yi waƙar, zan je in ɗora ta a internet, ina da website.
Mm. Mm.
Zan sa akwai wani website na CD Baby Distributing Company ne.
Mhm. Haka.
In na ba su waƙa ɗaya ko album ɗaya, su kuma za su yi distributing ko ina. Ana siya, suna cire nasu suna tura min nawa kuɗin.
Kyau.
Allah wata yayi ko wata 2 in kuɗin suka taru za su tura min account. So an ɗan samu ci gaba ta wannan ɓangare ƙwarai. Mm.
Masu kallonmu, kun ga yadda muke tattaunawa da ainihin Ali Isa Ali Jita a cikin wannan shiri na Mu Shaƙata. To, Ali Isa, cikin jaruman fina-finan Hausa wane jarumi ka fi son ko kake ganin yana iya hawa muryarka in an zo wajen fagen shirya fim, musamman za a yi waƙa? Kan muryarka waƙarka.
Waƙa? Babu.
Babu shi.
Muryata daban take.
Eh, amma wanda in ka ga jarumin yana yi za ka ji kamar kai ne ko?
Ina ga shi isawa. Wallahi duk wanda yake sai na ga kai ba kamar ni ba.
A dai sha'ani.
Eh, dan da a lokacin da na fara waƙa ni kaɗai ne na zama independent mawaƙi.
Mhm.
Yawanci mawaƙan da farko muryar Nazifi Asnani sai ka ɗauka muryar Ali Nuhu ne.
Mm.
Muryar Abubakar Sani sai a ɗauka Ali Nuhu ne.
Mm.
Da kyar da kyar suka fito aka gane su.
Haka.
To da na zauna na duba wannan tsari sai na ce me yasa ni baran fito in fara in yi album da kaina ba? Murya ta ce a ga fuska ta ce. So ina ga wannan abun ya taimaka matuƙa. Dan da na fara ya tsokana ta su Nazifi da Mahmud suke.
Haka ne.
Sai kuma gashi kowa daga baya ya zo ya ɗauki wannan pattern ɗin yana yi har ma masoya suka gane shi ne.
Wannan salon.
Yawanci da a baya duk ba a sani.
Ba
Wannan mamin ɗin da ake yi sai a ɗauka a'a muryar wannan ɗan fim ɗin da aka gani ita ce a ainihin background, playback ɗin.
ita ce sai daga baya. Haka ne. Haka.
So daga baya ne dai mutane suka waye da wannan.
To wasu mawaƙan sukan yi gwaji na waƙa, abin da ake kira rehearsal, a gaban iyalansu. Kai kakan yi a gaban ita uwar gida ko kai kaɗai kake yi?
To a farko da muka fara don muna yin wannan. A yanzu ya zamanto an samu ci gaba. Kamar yadda na gaya ma.
Mm.
Rehearsal ɗin ma za ka iya a studio. Kamar na gaya ma jiya na fara wannan waƙar, zan iya recording ɗinta in kai rabi sai in ƙyale ta.
Mm. Haka.
Eh, ni saving ɗin shi.
Yauwa.
Gobe in na zo na buɗe zan iya ci gaba. To sai ya zamanto saboda al'amuran yau da gobe sun sha mana kai.
Haka ne.
Girma da iyali da 'yan uwa da iyaye, ba ma lokacin rehearsal ɗin yanzu.
Mm.
Ba ka da time ɗin da za ka ce ka zauna wannan studio section ne za ka zauna. Sai dai in aikin za ka yi, ba maganar rehearsal ake ba.
Ba rehearsal ba.
Eh, in rehearsal ne masu kiɗa da waye in za a yi live suna yi.
Eh.
Suna zuwa in na ji kiɗan da suke yi na san waƙar da zan ɗora a kai.
Haka ne.
Eh, wannan kamar harkar live performance kenan.
To amma ba ta taimakon ka kenan na a kowane ɓangare a gudanar da aikinka na waƙa?
Ya, takan taimaka ƙwarai da gaske. Wani lokacin takan gwada waƙa sai ta ce muryarta ba daɗi ba ta yi ba.
Wato kowa da aikinsa.
Kowa da aikinsa ƙwarai.
Eh, kenan wataƙila in an zo wajen girki kai kuma dole ka zuba mata ido.
Dole in zuba mata ido ko indomie ce.
Ko da indomie?
Wallahi. Kuma ina so in koya in ɗan dinga taimaka mata dan tana complain, kuma ko da yaushe ina so in canza wannan habit ɗin na Bahaushe da cewa dole mace ce a kicin.
Eh.
Nakan je in taya amma sai na rasa me zan yi.
Haka ne. Me za ka yi?
Eh, sai dai in ɗan kama wannan in kama wancan.
Ko sai dai ka dafa ruwan zafi ko shayi.
Yauwa ko yauwa na iya wannan ko dafa ƙwai.
Ko dafa ƙwai.
Eh.
To bari mu koma dangane da ainihin biki. Wane biki ne kake ganin hanshaƙin biki wanda ya fi kowanne wanda ka je, musamman ma wanda ka samu alheri fiye da kowanne?
Suna da dama gaskiya.
Ba mu wasu daga ciki.
Ko jiya na yi wani biki da ya burge ni. Yawanci ni abin da nake so a biki yake burge ni ba samun kuɗin ba. Ya reaction ɗin mutane da kake ƙoƙarin ka nishaɗantar da su yake. Musamman couples ɗin, ma'ana ango da amaryar, ya suka karɓe ka, ya jin daɗin da ka gani da annashuwar fuskar su. So wannan ya fi wa mawaƙi kome daɗi akan kuɗin da za ka samu da aka gayyace ka ka je bikin.
Haka ne.
So na je bukukuwa da dama kuma an samu alkhairi matuƙa.
Haka.
Dan ka ga zan iya lissafa ma, sai dai mu ce Alhamdulillah mun yi zamani da mutane da yawa mawaƙa. Dan tun da na fara waƙar harkar biki, na yi zamani da su Sa'adu Bori, na yi da su Mudassir Kasim lokacin ina ɗan zuwa biki su ma suna zuwa. Za mu iya zuwa ma mu haɗu da su. In Sa'adu Bori ya gama, Mudassir Kasim ya gama, ni ne zan zo in yi. Na yi zamani da su Mai Dawayya. Na yi zamani da su Abubakar Sani suna harkar biki. Na yi zamani da su Audu Boda. Ga su nan dai da dama.
Haka.
Eh, da mawaƙan gargajiya da hana yanzu. Yanzu kuma ka ga na zo ina zamani da su Ado Gwanja, su Hamisu Breaker, su Umar M Sharif da sauransu. To sai dai mu ce Alhamdulillah an daɗe ana gwagwarmaya.
Haka ne.
So an kuma samu bukukuwa da dama na an samu alkhairi. Wani an yi kyautan mota, wani an yi kyautar kuɗi. Ga shi nan dai da dama wanda ma baran iya lissafa masu ba.
Wata tambaya kuma da za mu so mu maka shine, kana waƙar siyasa?
To a shekarun da suka wuce na siyasar bana da aka yi, ba mu yi wannan ba. Mun tsaya ne mu ma muka zama 'yan siyasar.
To kowa ya ɗau ɓangare.
Ma'ana muka ɗau aƙida muka ce mu wannan wane muke yi, wannan jam'iyyar kuma ita kaɗai muke.
Haka.
Dan bana mantawa farkon takarar shugaban ƙasa na yanzu, ba irin wannan tagomashi da ba mu samu ba daga waccan gwamnatin kafin ta sauka, na cewa ga kuɗi za su ba mu, ya za mu tallata gwamnati. So mu kuma saboda lokacin mun gaji da rashin da insecurity da abubuwan da suke faruwa muna gani, sai muka ce ai ko nawa za a ba mu ba mu tallata wannan gwamnatin ba. Dan an kira ni aka ce ga wurin miliyan 40 za a bayar. Na ce to ina zuwa zai waya. Ban ƙara waya ba, kwana 2 aka ƙara kira na, ko sun yi kaɗan ne za a ƙara. Na ce wallahi baran iya ba. Bayan wannan ra'ayin ma da bana yi ina tsoro, muna tsoron za mu iya tallata wannan gwamnatin mutane su zuwa gida su ce don me za, saboda ka san yadda aka ɗauki abun lokacin. To sai muka zamanto mun samu aƙida ta shiga. Ina ga ba za a ƙara siyasa irin wannan a Najeriya ba gaskiya kuwa. Saboda yanayin da mutane suka tsinci kansu ba lallai a ƙara samun mutum ɗaya da kowa za a ce yana yin shi da kuɗi ba kuɗi haka muka dinga yin wannan harkar siyasa. Kuma ina ga mun yi kuskure ƙwarai da muka shiga harkar siyasar. Bai kamata a ce mun shiga gabaki ɗayan mu muka yi ƙundin bala muka shiga harkar siyasa. Abin da nake tunanin ma ya kashe mana harkar Kannywood fim ɗin kenan.
Wato ba ku raba ƙafa ba.
Ba mu raba ƙafa ba, kawai gaba ɗaya muka shiga harkar siyasa idon mu a rufe muka tallata shugaban ƙasa da gwamnati da jam'iyya. Bayan kuma Allah ya sa sun ci, sai kuma aka zo mu kuma mun dawo mu ci gaba da al'amuran mu, sai muka tsinci al'amuran kuma gaba ɗaya sun
Zama abin da suka zama.
zama abin da suka zama. Mutane suna cikin bala'i. In ba dai harkar wannan entertainment na harkar biki da sauransu ba shine yake riƙe mawaƙa.
To bari mu koma batun matsala. Tunda komai a rayuwa in akwai nasara akwai matsala. Akwai wata matsala da kake fuskanta musamman in ka je wajen gudanar da harkokin waƙa?
'Yan matsalolin da ake fuskanta ba su da yawa yanzu. Ina da wani abu tun farko da na fara waƙar kuma nake yin harkar bikin. Zan iya cewa kamar yadda na gaya ma na yi zamaninnika da mutane da dama. So na samu experience, na fuskanci in na je guri zan ji me mutane suke sauraro, me suke son ji, me kuma suke son ka yi, me suke expecting za ka yi. Shi Bahaushe kullum nasa yana ganin bai kai ba, nasa ba lallai ya burge shi ba. Ya fi gwammacewa ya kira wani baƙo ko wani ne yake ganin zai iya burge shi a kan nashi.
So da na fuskanci wannan yanayin waƙoƙin namu, musamman in ka je gurin masu hannu da shuni, suna ganin ku ai waƴannan kamar roƙo suke. A yanda aka ɗau waƙa kenan tun a zamanin farko, ban sani ba shi Bahaushe haka ya ɗauki waƙa, roƙo ne, maroƙa ne, a gaskance kuke. To sai na yi ƙoƙarin mu canza wannan tunani, mu canza wannan yanda mutane suke ganin mu. Ta yaya za mu canza? Mu nuna musu mu ma fa mun waye kuma za mu iya yin waƙoƙin nan da suke jin suna burge su. Output ɗinmu ya zama ya kai wannan standard ɗin da mutane suke ji yake burge su. To abin da ya sa na ɗan canza salo kenan na waƙoƙin nake tafi da shi a zamanance. Duk zamanin da ya zo sai na duba wasu ya me mutane suke son ji, sai na koma wannan pattern ɗin. So matsalolin kamar yadda ka tambaya ba su da yawa. In na ga ga matsala ta ɓullo, sai na ga ta yaya za mu yi maganinta. So alhamdulillah dai kawo yanzu baran iya cewa muna fuskantar matsala wata gagaruma ba.
Ƙarshe, wane kira za ka yi ga abokan sana'a da kuma masoya, musamman in kana da abin cewa a kansu?
To 'yan uwa abokan sana'a, ina ganin a tarihin waƙa ba a taɓa zamani da mawaƙa suke da haɗin kai da son juna irin wannan. Muna da son juna ko ban ni dai a zuciyata bana jin wani ya tare mun wani abu, bana jin haushin kowa, bana kwanciya da kowa. Ni da kowa rabon shi zai ci kuma kowa rabon shi zai samu. So zan iya cewa zan yi recommending wannan akan mawaƙanmu na yanzu na zamani. Dan kusan yawanci in za mu yi taro nan za su zo duka a yi wasa da dariya za a yi. In abin arziki ya samu wani a kira shi a taya shi murna. In aka san haka ne ma a kira. So sai dai in ce wannan ina recommending abin da ake yi, Allah ya sa ya ɗore a haka. Sai dai kuma mu kafa wani foundation da su kansu waɗanda suke tasowa daga ƙasa za su zo su samu su shiga cikin kwanciyar hankali, ba a yanda muka shiga a wahala ba da kyar da faɗi tashi. Yanzu mun yi laying musu wani foundation da an riga an gina, mawaƙi an ɗaga mishi darajar shi. Ba kamar da da in aure za ka je nema ba aka ce mawaƙi ne ana ganin ka a wulaƙance, me kake da shi, me ka samu. Wannan zamanin ya canza da in aka ga mawaƙi za a ce ai wane mai kuɗi ne yana samu. Abun ma da ba mu da shi wasu suna cewa muna da shi, sai mu je a haka.
Sai a je haka.
Ni ne Ali Jita zakin maza, ni ne na dauri, ni ne namijin kuza. Waƙa nake idanu ba sa giza. A fito rawa a motsa ko ba maza. To waƙa nake sana'a ban damu ba. Ta min abin da ba zan kushe ta ba. Na je gaban sarakai ba su ƙi ni ba. Na je ga masu mulki har shugaba. Na zagaya jihohi da wajen ƙasa. Da janar-janar da mejo sojan ƙasa. Polis ina da su waƙa ce ta sa. Sannan ina da 'yan majalisar ƙasa. To Allah ina ta gode maka kariya. In kai ne ka bani komai da na tambaya. To waƙa ina yaba miki don kin biya.
Masu kallonmu da sauraronmu, a nan muka zo ƙarshen tattaunawa da wannan baƙo namu na wannan mako, wato Ali Jita wanda aka fi sani da Ali, ko ko in ce Ali Isa Jibrin wanda aka fi sani da Ali Isa Jita. Da fatan kun ji daɗin tattaunawa, zan ɗan baku da wannan. Jama'a, mu shaƙata.
Na tsallake ganuwa, ni zan faɗa ba za a ƙure ni ba. Waƙa nake ban ɗau sisin ka ba, ban san ka ba, ban san dangin ka ba. Kai in ka ja ba zan ƙyale.